Shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ko an ƙwace hakkin wani an ba wani ba layin shi ba ne ba.
To ana ta raɗe raɗin cewa kamar yarjejeniya fadar shugaban ƙasa ta yi da su waɗannan gwamnoni na jam'iyyun adawa da aka ba su wannan nasara a kotun koli domin su dawo jam'iyyar APC, ya gaskiyar magana take da ɓangaren ku?
Babu wanda aka zauna da shi aka yi magana da shi cewa idan ka ci zaɓe ko in ka gama bayan tribunal, bayan shari'a, za ka yi kaza ko za ka yi kaza. Ban san wannan ba, ba a yi da ni ba, ban kuma san wanda ma ya ji cewa ya ji wanda ya ji ba.
To yanzu kamar idan muka kalli jihar Kano, ina makomar jam'iyyar APC kenan tunda yanzu kotun koli ta baiwa jam'iyyar NNPP kenan?
Ban gane ina makomar jam'iyyar APC ba. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa daga jihar Kano ya fito.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yanzu haka ta wayar tarho muna tare da Alhaji Ibrahim Kabir Masari, babban mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan harkoki na siyasa. To idan muka fara tattaunawar kai tsaye, kamar menene martanin ku fadar shugaban ƙasa game da hukunce-hukuncen kotun koli kan shari'o'in zaɓen gwamna na wasu jihohi a Najeriya, musamman ma jihar Kano?
Jam'iyyar APC ba ta katsalandan ga harkokin shari'a kamar yadda 'yan adawa suka yi ta ranka da ma baya, suka yi ta sharci faɗi, suka yi ta yarfi irin na siyasa cewa jam'iyyar APC tana kaza, jam'iyyar APC na kaza, jam'iyyar APC na kaza. Don haka ka yi wa gashar ne aka guda takwas, ɗaya ne kawai na APC, sauran duka jam'iyyun adawa ne. Kuma jam'iyyun nan duka waɗanda aka ce sun ci zaɓen nan an ba su sun ci zaɓen su. Saboda haka ni babu abin da zan yi sai in ƙara jinjina da godiya da ƙara girmamawa da karramawa ga mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Na san cewa baya katsalandan kuma ba zai yi ba, baya sa baki ga dukkan harkar da ba layin shi ba, illa iyaka abin da ya dame shi magana harkar ya Najeriya za ta ci gaba. Amma magana a ce wai wani ya yi magana da ta yadda za a ce an karya yan adawa ko an ƙwace hakkin wani an ba wani ba layin shi ba ne ba.
To ana ta raɗe raɗin cewa kamar yarjejeniya fadar shugaban ƙasa ta yi da su waɗannan gwamnoni na jam'iyyun adawa da aka ba su wannan nasara a kotun koli domin su dawo jam'iyyar APC, ya gaskiyar magana take da ɓangaren ku?
Ni ban sani ba, ba a yi da ni ba. Abin da Bahaushe ke cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, to ramin ƙarya ne ya ka kure, yanzu ba su da bakin magana shine kaga kuma sai ake ta kame kame. A iyaka sani na babu wanda aka zauna da shi aka yi magana da shi cewa idan ka ci zaɓe ko in ka gama bayan tribunal, bayan shari'a, za ka yi kaza ko za ka yi kaza. Ban san wannan ba, ba a yi da ni ba, ban kuma san wanda ma ya ji cewa ya ji wanda ya ji ba.
To amma idan su waɗannan gwamnoni daga baya suka ce za su shigo jam'iyyar APC, kamar za ku karɓe su?
Ita jam'iyya dai ka sani cewa jam'iyya ta kowa ce, babu wanda ke da jam'iyya. Saboda haka duk wanda ya ga yana son zai shiga jam'iyyar APC, ko wanda take kuma na farin ciki, kuma za mu so haka inda hakan za ta yi. Amma dai mu abin da ke gaban mu, ya za a yi 'yan Najeriya su ce gara da aka yi, gara da jam'iyya Malam Bala Tanimu Ashim ya samu mulkin Najeriya. Abin da ke gaban mu, ya za a ƙara kawo ma Najeriya ci gaba ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, ɓangaren tsaro, zama lafiya, ilimi. Wannan shine iyaka gaskiyar magana.
To wasu suna fargabar cewa kun ɗauki hanyar kashe adawa, musamman ganin yadda jami'in yaɗa labarai na Atiku Abubakar Daniel Bwala ya shiga fadar shugaban ƙasa kuma yana cewa gwamnatin ku tana ba shi sha'awa.
Wannan kuma shi za ku tambaya, saboda shi ne ya gama zagaye-zagaye yana zagin mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya lokacin ana zaɓe. Ya mai da abu na addini, ya mai da abu na ƙabilanci, ya yi abin da ya daga baya kuma ina ganin bayan Allah ya ba mu nasara ya ga cewa shugaban ƙasa ba haka yake ba, amma ba wanda ya neme shi, shi ya nemi ya ga shugaban ƙasa. Kuma shugaban ƙasa kan na cewa ba shugaban ƙasar jam'iyyar APC ba ne ba, shugaban ƙasa ne na Najeriya, wanda ma ba ya da addini da wanda ma ba ya siyasa, duka dole ko mutum yana so ko baya so shine shugaban shi.
To yanzu kamar idan muka kalli jihar Kano, ina makomar jam'iyyar APC kenan tunda yanzu kotun koli ta baiwa jam'iyyar NNPP kenan?
Ban gane ina makomar jam'iyyar APC ba. Aini tambayar ta ce ma ta daure mana kai. Akwai dama inda wata doka ta ce idan wata jam'iyya bata ci zaɓe ba, bata samu nasara a kotu ba, shikenan iyaka jam'iyyar kenan, ba za ta ƙara tasiri ba. Ka tuna shugaban jam'iyyar APC na ƙasa daga jihar Kano ya fito, kuma shine tsohon gwamnan jihar Kano. Kuma mutane waɗanda suka yi jam'iyyar APC su ne wanda suka shiga gaba suka kawo ma jam'iyyar APC nasarar da har ta zama ita ce ta biyu a wajen bayar da ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, inda jihar Katsina ta zo ta uku. Saboda haka kana nufin duk waɗannan mutanen dan an zo zaɓen gwamna ko an zo siyasa shari'a ba a samu nasara ba, shikenan sai ka ce ba za su ƙara yin jam'iyyar APC ba? Kuma ka tuna cewa ministoci guda biyu muke da su a jihar Kano. Saboda haka jam'iyyar APC tana nan da ƙarfinta, kuma yanzu ne ma za ta tashi da giyawan daga jihar Kano in Allah ya sa muna raye, domin ta tabbatar da cewa ta karɓa mulki 2027.
To idan muka kalli ɓangaren wato yaƙi da cin hanci da rashawa, shugaba Tinubu ya dakatar da mata da ake zargi da badakala a gwamnatinsa, kamar su kuma ina makomarsu kenan a mukamin da suke riƙe da shi?
Wannan ai cewa aka yi an dakatar da mutum har sai an gama bincike. In an gama binciken nan Allah ya sanya abin da ake zargin su ba gaskiya ba ne ba, za su dawo su ci gaba da mulki, a riƙe kujerunsu. In kuma an tabbatar musu da laifinsu, kaga ai kurin kus magana ta ƙare, sai ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Wasu suna cewa saboda su mata ne shi yasa gwamnatin shugaba Tinubu suka yi ta saurin hannun tasu ga hukuma don a bincike su, kamar idan da maza ne da ba a yi wannan gaggawar ba. Kamar me za ku ce kan wannan?
Saboda su mata ne suka je suka yi rashin gaskiya. Sauran matan da suke ai ministoci ma ba mace ɗaya bace, ba mace biyu bace, ba mace uku bace, ba mace huɗu bace ba wanda take riƙe da mukami na minista. Kuma ba mace ɗaya bace wadda take da mukami irin ta ita ɗaya wadda take magana kanta. So mata waɗanda suke riƙe da mukamai a madafin iko a tarayyar Najeriya suna da yawa. So ni ina ganin cewa dan kina matsayin mace wannan ba garanti ba ne ne ki je ki yi abin da ba daidai ba. An ɗauki amana an baki, kuma ya kasance an zo an same ki saɓanin haka kawai dan kina mace shikenan sai a taɓa miki a ce kin yi ƙoƙari tun da ke mace.
Duk da cewa wannan zargi ne, babu wani abu na ƙasa kenan da aka yi amfani da shi wurin dakatar da su waɗannan mata kenan.
A to ina jin kila dai ɗan jarida ba ka ma bi na labarin da nake gaya maka. Na ce maka an dakatar da su dama, kuma haka ka'idar take. Wanda duk ake zargi da wani abu na ba daidai ba, idan ana so a yi adalci inda kake nan a ƙasashen da suka ci gaba, ba ma sai an dakatar da kai ba, kai da kankin kanka kake sauka domin ka bayar da guri a bincika. Idan an tabbatar da wannan zargin gaskiya ne, ka tafi. Idan kuma an tabbatar da ba gaskiya ba ne, ka koma ga aikinka.
Alhaji Ibrahim Kabir Masari, babban mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.